Tambayar mu ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa yana tambaya ne akan cewar ya halatta mutum ya yi addu'a Allah ya kashe shi domin kar ya rasa imanin da yake da shi, tunanin wato yake tunanin Allah ya bashi bisa ga yanayin yadda aka tsinci kai a ciki.
A'a, baka roƙon mutuwa haka kawai, amma akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wanda idan mutum ya yi ta ba laifi. Wa in aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka idan ghayra maftun. Ya Ubangiji, idan ka nufi bayinka da fitina ne, wato jefa su cikin wani hali, to ni Allah ka karɓi raina, kada in zanto cikin waɗanda za su fada cikin wannan fitinar. Irin wannan siga babu laifi, amma ba koyaushe ka riƙa roƙon Allah ka mutu ba, domin Allah yana iya jinkirta maka a rayuwarka kuma ya zanto ka yi aikin alkhairi a ciki, ladan ka ya yawaita, kuma ya zanto ka tuba daga wasu laifuffuka da kake yi, Ubangiji ya goge maka laifuffukanka. Saboda haka rayuwar tana da abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yatamanna yanna ahadukum al-mauta li durrin nazala bihi. Kada ɗayan ku yayi burin mutuwa saboda wata cutar da ta same shi, saboda wata damuwa da yake ciki. Fa in kana musi'an wa in kana muhsinan fala Allahu an yazida fi ihsanihi, wa in kana musi'an fala Allahu an yasta'tib. Nabi ce tana yiwa ya zanto mutumin kirki ne, to sai ka ga in Allah ya ƙara masa tsawon rai ya bashi jinkiri, sai ya ƙara masa ayyukan kirkin akan waɗanda yake da su. Idan kuma mai laifi ne, kaga wanda Allah sai ya tuba, in Allah ya masa jinkiri sai kuma kaga kafin ajalinsa ya zo ya tuba. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya zama fa in kana wala budda falyakun Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idza kanat alwafatu khayran li. Ya Allah ka bar ni da raina matuƙar dai rayuwar nan ita ce tafi min alkhairi, Allah ka bar ni da raina. Idan kuma mutuwa ce tafi min alkhairi, Allah ka karɓi raina. To da bisa bisa waɗannan sharuɗa da mutum zai ginda, ko kuma waɗannan kalamai da mutum zai gindaya, babu laifi ya faɗi haka, amma ba haka kawai riƙa roƙon Allah ya mutu ba, ba tare da ya yi irin wannan togaciya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ba.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, menene hukuncin mutumin da ya ɗauko Alƙur'ani daga cikin masallaci ya tafi da shi gida yake amfani da shi?
Ba ya dacewa. Ƙur'anin da yake cikin masallaci waƙafi ne na kowa da kowa cikin musulmi, ba naka kai kaɗai ba. Yayin da ka ɗauka ka kai gida, to kamar ka nuna ka mallake shi, ke da zama mallakin ka, kai kaɗai zaka amfana da shi. Alhalin shi wanda ya kawo shi waƙafi ya kawo shi ne don ka karanta ka ajiye, wani ma ya zo ya karanta ya ajiye a nan. Saboda ka inda a ce kowa ya zo ya ga ƙur'ani a masallaci zai ɗauka, to ba za ka samu wanda za ka ɗauka ba, tunda kafin ma kai ka zo ka ɗauka wasu sun riga ka. Saboda ka yadda ka zo ka same shi, kafin ka zo ka same shi wani ya zo ya same shi ya yi karatu ya aje shi, kai ma ka zo ka same shi. Inda ɗauka ake ba ka same shi ba. Saboda ka in ka ɗauka, ka ɗauki kayan al'umma ne, wato sunan shi ka saci kayan waƙafi ka kai gida. Ko da alƙur'ani ne, alƙur'ani yana da kima ta dukiya, tunda sayan shi ake, ba haka ake kawo shi haka nan ba ake samun shi. Ana zuwa kasuwa ne a ba da kuɗi a karɓo shi, yana da ƙima. Saboda haka in ka saci adadin ma da ya kai abin nan, to ka zama maɓarawo.